Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah za mu fara da fundamentals na forex market. Kamar yadda muka gabatar tun a farko, although shi forex market mutane suna ɗaukansa abu ne kaman mutum kawai ya karanta ko kuma ya hango wani na yi kuma shi ma ya shiga. Profession ne wanda kamar yadda ka san medical professions, accounting professions da dai sauransu, engineering. So yadda kowanne ɗaya daga cikin wa'incan discipline ɗin suka je, wani ya fara tun daga nursery, primary, secondary, university, a university ɗin ma ya koma ya masters, wani ya koma ya PhD, wani ma har ya kai ga professorship. So forex market kusan, ko in ce shi ma kusan haka ɗin ne, sai dai da yake a dunƙule yake a cikin economics. Wanda ya karatu na economics zai fi fahimtar forex market sosai, yana ciki. A economics under abun nan financials, watan wani ɓangaren sai ka ji ana cewa banking and finance ko dai something related to that. So haka kuma ɓangare dan kamar yadda mutane suka sani, economics is the mother of social science. So duk wa'yansu kamar su accounting, business management, actuarial science, statistics da dai sauransu duk suna cikin nan. So forex market ita karan kanta ma is not an exception, tana da matuƙar faɗi. Harka ce wacce take alaƙa da exchange, kuma wannan exchange ɗin yana faruwa ne sanadiyyar cinikayya da ke faruwa tsakanin ƙasashe na duniya. So kuma ita forex market ita ma ɗaya ne daga cikin financial market. Idan na ce financial market, ina nufin su kaman stock market, kaman forex market ɗin ma ita karan kanta, su derivative markets, su bonds market, su cryptocurrency market, su commodity market. So dukkan waɗannan kasuwanni suna alaƙa da canje-canje na kuɗi. Dan idan za ka siya shares na kowane kamfani, dole kana buƙatar bayanai waɗanda suke alaƙa da fundamental, technical da psychology. Ka fahimci kamfanin, management structure na kamfani, team na kamfanin, management team, sannan financial statements. A financial statement ɗin ka san ta yaya suke samun ciniki, ta yaya kuma expenses ɗinsu suke ƙoƙarin controlling saboda su sami profit yadda ya kamata. Sannan kuma yana da kyau har ila yau ka san balance sheet na kamfani don ka san financial status na wannan kamfanin, duka waƴansu compositions na wannan financial statement ɗin na game da asset, liability da kuma equity na wannan kamfanin. Sannan kuma har ila yau, ba ma sanin hakan ba, dole sai ka yi ƙoƙari ka san yaya kuɗi ke shigowa wannan kamfanin, ya kuma yake fita daga wannan kamfanin, ta abin da ake kira da suna inflow and ko kuma in ce cash flow statement. So akwai kuma tendencies na waɗanda suke son cikakken bayani na game da statistic, watan financial ratio na wannan kamfanin. Duk sukan yi hakan ne ba don komi ba saboda investment za su yi, suna so su cusa kuɗinsu a inda ya dace kuma su samu sakamako A lokacin da ya dace. So duk wa'annan bincike-bincike ko lissafe-lissafe duk ana yi ne ba don komai ba saboda a samu ƙaruwa. To kuma a yayin da za ka siya shares a kamfani, dole kuɗi ne zai fita ya shiga. Yayin da za a biya ka, watan dividend, kuɗi ne zai fito daga wannan kamfanin. So wannan shine kaman ɓangaren a taƙaice kenan ɓangaren kamfani. Kuma idan muna maganan ɓangaren kamfani, muna maganan ɓangaren micro fundamentals na kamfani kenan. To amma idan muka zo ɓangaren forex market, wanda yana dealing ne da macro fundamentals. Me yasa muka ce macro? Saboda kamfanonin nan duk suna ƙarƙashin ƙasa ɗaya ne, sai har sai sun yi functioning yadda ya kamata, watan kamar yadda Turawa suke ce productivity, sai sun zama productive, su samar da abubuwan da ya kamata kafin ƙasar ma ta yi kima a idon duniya. Ta yaya ƙasa za ta yi kima a idon duniya? Sai ta tsaya da ƙafarta, ta ciyar da kanta, kuma ta fitar da ragowan abubuwan da ta gudanar a ƙasanta zuwa ƙasashen waje. Ta sanadiyan haka za ta shigo da kuɗaɗe ƙasashen ƙetare zuwa gida. To ta hakan zai sa kuɗin ƙasar ya ƙara daraja, sannan kuɗin ƙasashen duniya, more especially kuɗin da aka fi ta'ammali da shi a duniya, dala, ta karye. To a ta nan ɓangaren sai issues na forex market ya shigo. Forex market yana dealing ne da ƙasashe, kuɗaɗen ƙasashen duniya. Forex market yana dealing ne da kuɗaɗen ƙasashen duniya. Ana samun bayanai ne based on fundamental, technical da psychology. Psychology a nan muna nufin sentiment na kasuwa ko kuma, okay, waɗansu suna shigowa. Sentiment na kasuwa da kuma ma ƙasa ita karan kanta. Oh God. Some people are just coming in. Late comers. So akwai hanyoyi uku. Okay. Yawwa. Akwai hanyoyi uku da ake fahimtar forex market. Hanyoyi kamar su fundamentals. Shi fundamental yana alaƙa da fahimtar tattalin arzikin ƙasa. Ta wane siga, ta yaya ƙasa take gudanar da al'amuranta na yau da kullum, wanda sanadiyan haka zai kawo cigaba a wannan ƙasan ko akasin haka. Kowace ƙasa a duniya akwai wacce take tafiyar ko take gudanar da harkar tattalin arzikin wannan ƙasan, watan ita ce CBN. CBN, hakkin CBN ɗin kowace, ko kuma in ce Central Bank na kowace ƙasa ne ta tabbatar da cewan tana controlling ɗin inflation a wannan ƙasan. Inflation ta su waye suke? Inflation tana ƙoƙarin, watan Central Bank hakkinta ne ta tafiyar da harkokin tattalin arzikin wajen ƙasa don ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasan ta wajen kula da alƙaluman inflation. Inflation yakan iya hauhawa kuma yakan iya yin ƙasa, amma wanda aka fi kowace ƙasa a duniya ta fi raja'a a kai ta tabbatar da ci gabanta shine kar inflation ɗinta ya hauhawa, sannan kuma kar ya yi ƙasa, watan deflation ko inflation. Ƙasashen duniya ko'ina suna son su samu abin da ake kira da suna moderate inflation. Shi idan inflation ya samu, high inflation a ƙasa, to zai kasance ko kuma ya kawo wa 'yan wannan ƙasashen watan indiscipline, extravagance da dai abubuwa wanda saboda a wannan lokacin akwai yalwataccen kuɗi a hannun al'umma na wannan ƙasa. Idan kuma aka duba ta wancan ɓangaren, watan deflation, lokaci ne da ƙasa ta shiga wani mawuyacin hali na wanda babu production yadda ya kamata, to gwamnati dole ta yi intervening ta ga cewar wannan abu me yasa baya yi? Dole ta yi intervening, ta yi pumping ɗin kuɗi a cikin society. Ta wane siga? Akwai hanyoyi biyu, wato za ta iya amfani da monetary policy ko kuma fiscal policy ta ga cewar ta shigar da kuɗi cikin ƙasa, an sami investors ko kuma in ce manufacturers ko producers sun sami yalwataccen kuɗi at lower cost don su yi boosting ɗin production ɗinsu a wannan ƙasa, su san yadda za su yi maza-maza a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Whereas inflation, a lokacin kuma za ka ga gwamnati takan iya yin amfani da fiscal policy ɗin da monetary policy ta rage kuɗi a cikin wannan tattalin arzikin ƙasa. Ba don komai ba takan yi haka ne saboda 'yan ƙasa su zamanto well disciplined, ya kasance kuma suna samun abun more rayuwa yadda ya kamata. To dukkan waɗannan ilimummukan da muke ta maganganu a kansu su ne suka haɗu suka samar da abin da ake kira da suna forex market. Idan har kana so ka zamanto ƙwararre akan wannan harka ta forex market, dole sai ka ƙware ga ilimin tattalin arzikin ƙasa. Idan ba haka ba, to akwai matsala. To akwai hanyoyi kaman biyu zuwa uku da ake amfani da su wajen fahimtar hakan. Akan yi amfani da fundamental analysis, akan yi amfani da technical analysis. Shi fundamental analysis shine wanda gundarin alƙaluma na tattalin arzikin ƙasa kamar unemployment rate, GDP, retail sales, consumer price index, consumer sentiment, producer price index da dai sauransu. Wayannan alƙaluman su mutum zai dinga bibiya a kowane wata, ya ga kowace ƙasa, more especially irin ƙasashen da yake trading ɗin kuɗaɗensu, ya dinga bibiyar su ya ga wannan alƙaluman a wane mataki suke, shin sama suka yi, shin ƙasa suka yi, ko kuma sun tsaya a matakin da ake buƙata. To hakan shine zai ba wa mutum dama ya sami ilimin da zai iya shiga kasuwa ya samu alkhairi ya fita lafiya. Amma idan bai samu ilimin waɗannan abubuwan ba, to akwai tendency wanda kawai mutum sai ya zamanto yana ta gambling a kasuwa, sai dai ya sa kuɗinsa ya ɓarar, ya sa kuɗinsa ya ɓarar. Amma in har ka fahimci waɗannan abubuwa, insha Allahu, so sky is your limit. So wannan a taƙaice ɓangaren fundamental kenan. Central bank na kowace ƙasa takan yi amfani da abin da ake kira da suna indicators, su ne fundamental indicators ɗin unemployment rate, retail sales, consumer price index, producer price index da dai sauransu. Sannan central bank na kowace ƙasa takan yi amfani da tools ko method ta tabbatar da cewa ta gyara matsalolin da ake facing a ƙasa. Kamar yadda na yi magana a baya, inflation, deflation. Kowace ƙasa tana so ta yi maintaining ɗin moderate inflation. Hakan shine zai sa kuɗinta ya yi daraja a fuskar duniya. Sannan kuma mu a matsayinmu na forex trader, idan muka shiga kasuwa za mu samu abin da muke so. Sannan ɗayan segment ɗin shine ake kira da suna technical analysis. Shi technical analysis an fi saninsa da suna price action. Me price action? Watan motsi da ka farashi yake yi a kasuwa a sanadiyyar demand and supply. So idan ya kasance hajar da ka saya ko kuma za ka sayar, waye ya shigo yanzu? So idan ya kasance hajar da kake so ka saya ana buƙatar ta a wannan lokacin, to idan ka saya za ka samu alkhairi. Amma idan ba a buƙatar ta, kai ka je ka wrongly ka siye ta, to za a sami problem a wannan kasuwar. So shine issues na demand and supply shine ke determining ɗin technical analysis. Shine inda in Allah ya yarda duk za mu yi bayanin su daki-daki, kuma da yarenmu na Hausa don kowa ya fahimta. Sai dai to be frank, wannan is just like appreciation knowledge. Then to be a forex trader, to be frank, dole sai ka tsaya ka yi like tomorrow no day. So amma ba na faɗi haka ba ne don in discouraging ɗinka. Akwai da yawa wanda suka sami mentorship suka miƙe cikin 'yan watanni zuwa 'yan shekaru. Kuma komi na rayuwa dama target ne. In har misali zan yi aiki ana biya na let's say 150,000, maybe tsawon shekara 10 ko 15. In kuma zan zo nan misali in shekara 3 in iya, maybe a cikin shekara 3 ko zuwa 5 in samu, kuma at the end of the day maybe in sami ko da sama da miliyan 20 ko 30. So ya depends ga yadda mutum da ya saita ya ga yaya yake son rayuwarsa ta kasance. So forex trading, insha Allahu, in dai mutum ya tsaya ya koye shi yadda ya kamata, to ina ganin sai dai ya ce ya zama mai gidan kansa. Harka ce wacce take ba wa mutum flexibility na lokacinsa, zai baka dama in kai ma'abocin karatu ne kai karatu sosai, in kai ma'abocin tafiye-tafiye ne ka yi tafiye-tafiyenka a duniya yadda ranka yake so, saboda a ko'ina kake kana tare da business ɗinka. To amma inda gizo ke saƙa shine inda ilimin yake, dole kuma yana son haƙuri, dole an jajirce. So wannan shine kaɗan daga cikin ɗan bayanin da zan yi. Na ɗan taɓa stock market da kuma forex market. Akwai kamar su bonds market, akwai kamar su commodity markets, akwai kamar su derivative market, indices market da dai sauransu. Zan ba da links wanda insha Allahu mutum in yana da himma zai ɗan bibiye links ɗin ya ɗan ƙara nazari na game da wa'innan other financial markets. So bari mu dawo ga forex market. Nan aka ce gabatarwa ko wato introductions to forex market. Wannan shine gabatarwa mu na farko. A wannan modules ɗin za mu fahimci kaɗan daga cikin history na forex market, Sannan za mu san structure na kasuwar, sannan za mu san types of brokers, sannan za mu san currency pair, spread, what is a lot, sannan kuma za mu san what is a pip, za mu san pips value, za mu san profit and loss calculations, sannan a ƙarshe za mu san leverage and margin. Wa'annan kaɗan ne daga cikin ilimin forex market, wato mechanics of forex market. So history na forex market, a nan ba zan yi ɗan zurfi ba saboda what we are after shine application. Wani history da sauransu, in mutum yana da ɗan dama zai iya googling ya samu cikakken history na forex market. Amma forex market ta jima. Forex market za a iya kwatanta ta da tun misali, let's say, tun lokacin da aka samu nation a duniya. Wato in dai har za a samu ƙasashe biyu su rabu, to definitely forex ta fara, sai dai kasancewan lokaci kowanne da irin na yadda yake zuwa. So mu a wannan lokacin Allah ya sauƙaƙa mana, mun samu intanet, muna nan kamar yanzu yadda nake magana da ku, ina falo na, kai ma ba mamaki kana falonka, wani ma maybe yana kan hanya yana tafiya, maybe a jirgin ƙasa ko a jirgin sama, but gashi muna ta mu'amalan mu. To wannan albarka ce wacce Allah ya kawo mana a wannan duniya. So sai mu san ya za mu sarrafa ta. So history, akwai wannan ɗan snapshot ɗin da na yi na history, mutum ya ɗan samu lokaci ya bibiye shi. So nan ma duk ci gaba ne na game da history ɗin. So what is forex? Nan za mu san menene forex. So da yawa wa'yansu sukan kira forex a spot market, waɗansu su ce mata FX, waɗansu su ce currency market. Kowanne ka ce duk ma'ana ɗaya ne. Forex market waje ne wanda kuɗaɗen duniya ake hada-hadarsu, watan a saya a sayar da su. Wannan shine a taƙaice ma'anar forex market. Kamar yanzu misali, muna da manual forex market a nan Kano, watan Wapa. Idan ka je Wapa, abin da suke yi shine su siya kuɗi su saida kuɗi. Ta nan suke samun riba, su samu alkhairi. Watan ni ne nake buƙatar zan je, let's say, America. To idan na je Wapa da naira, sai in canza nairar zuwa dala. To a yayin da ake wannan conversions ɗin, akwai abin da ake kira da suna exchange rate. Wannan exchange rate ɗin shine mai siya ko kuma mai siyarwa yake hari ya ga cewan ya samu riba. Mai siyarwa ya ga cewan ya siyar da tsada, mai siya ya ga cewan ya siya da arha. Shine a forex market za ku ga ana cewa buy the low and sell the high. Duk za mu zo mu yi su daki-daki. So kasancewan mun ɗan fahimci menene forex market. To forex market daily turnover. Watan daily turnover na forex market, watan kamar a ce capitalization, daily capitalization na forex market. Record ɗinmu mun samo shi daga 1998. As at 1998, jarin da ake ta'ammali da shi a rana a forex market ya kai adadin 1.7 trillion dala a duk rana. Abin da nake nufi, kamar yau ranar Litinin, to transaction ɗin da za a yi a wannan lokacin is over 1.7 trillion dala.
US dollar. So as at 2005 ya hau zuwa 2.2 ko above 2.2 trillion US dollar. As at 2007 ya kai 3.5 trillion. As at 2010 ya kai 4 trillion dollar. As at 2011 ya kai adadin 5 trillion US dollar. Idan muka kwatanta daga 2011 zuwa yanzu, masana suna cewa ya kai over 7 trillion dollar jarin da ke cikin wannan kasuwan na rana. To, ɗan uwa, idan muka kalli wannan kasuwa za mu ga cewa shin a doron ƙasa akwai wata kasuwa da take hada-hada na adadin wannan kuɗin? Ansar da za mu samu shine babu. In ma akwai, to dukkansu taimaka ma wannan kasuwar suke yi. Su ne kaman su dama daga forex market sai bonds market, sai ragowan su stock market da sauransu. To dukkan wa'yancan duk supporting ɗin wa'yannan, wannan forex market dole sai da ita za a ci wa'yancan kasuwannin. Misali, ni ne yanzu ina scanning ko kuma ina googling, sai na hango aka ce mun shares ɗin Alibaba akwai tendency za ta iya appreciating nan da zuwa December zuwa March next year. To ni kuma ina nan Kano, kuma ina da interest zan siya wannan shares ɗin Alibaba ɗin. So zan ɗau wayata kamar yadda na yi googling, zan yi googling in nemi broker, online broker, zan yi register da shi in verifying ɗin account ɗina. Zan canza naira zuwa dala sai in saya wannan kuɗin. So kaga abin da ya facilitating ɗin wannan transaction ɗin shine forex market, because na yi canjin naira zuwa dala ba don komai saboda in siyi shares ɗin. Kaga in ba forex market, shares ma karan kanta ba za ta zamanto ta bunƙasa ba, sai dai ya kasance maybe ana dealing ɗin locally, iya 'yan ƙasa su ne za su siya wannan shares ɗin. To amma yanzu saboda intanet da muka samu, abubuwa suna faɗaɗa a kulli yaumin. Na gaba muna da market geographical distribution. Wannan kasuwa ta forex market bata bar komi ba, duka ɓangarori na duniya suna ta'ammali da wannan kasuwan. Kamar yadda na ce, in dai har za a samu nation, to dole ne sai an yi mu'amala da forex market. So as forex trader dole ne ka zamanto versatile, ka san ya segmentation na duniya yake. Kamar nan gaba za mu yi magana akan market section, forex market session. Kamar muna da Asian session, su ne ƙasashen da suke gabashin duniya kamar su China, su India, su Australia, su New Zealand, su Japan da dai sauransu. So su ne garin su ke fara wayewa, su suke fara cin kasuwar, sannan zuwa wani lokaci kuma ya koma ɓangaren Europe zone.